Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Haka jama'a masu kallo da sauraronmu a wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa, a ko'ina kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan littafi mai tarin albarka, littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin fito da wasu muhimman al'amura da wannan littafi ya kunsa da ƙara haske a kansu da kuma ainihin fashin baƙi akan ababen da suke buƙatar ƙarin haske don a cikin ainihin waɗannan abubuwa da muke tattaunawa. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, mukan gayyato a malamai masana a wannan fanni na Alkur'ani mai girma don su amfanar da mu a cikin wannan shiri. A yau ma kamar kullum muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da muka saba gayyatowa, wanda shine Malam Abdulmajid Muhammad Umar. Malam Abdulmajid, muna maka maraba lale da sake bayyana a cikin zauren shirinmu na Dausayin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdulmajid dai ba bakon fuska bane, kamar yadda masu kallo sun saba ganin shi yana bayyana a wannan tasha mai albarka, kuma malami ne shi mai nazari da bincike akan tafsirin Alkur'ani mai girma a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matakin digiri na biyu. Malam Abdulmajid, a shirinmu da ya gabata mun ɗauko bayani tare da kai akan muhimman saƙonni ko kuma muhimman maudu'ai da ainihin Alƙur'ani mai girma ya ƙunsa. Kamar yadda muka sani dai, Alƙur'ani kundi ne da ya ƙunshi saƙonni muhimmai da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya isar da su ga al'umma. A baya mun fara da waɗannan maudu'ai, mun fara ɗaukansa ɗaya bayan ɗaya. Kusan in ban manta ba, maudu'i na farko da muka fara ɗauka, wanda shine jigo daga cikin waɗannan maudu'ai, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana tauhidi kenan. Kuma an yi bayanai da irin hanyoyi da salo mabambanta da Alkur'ani ya ainihin bi wurin isar da wannan saƙo na tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. To a yau a ban sani ba wani jigon kuma za mu ɗauka daga cikin waɗannan jigogi na saƙonnin Alkur'ani mai girma.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadi wa istanna bi sunnati ila yawmiddin, wa ba'd. Lallai ya kamata ko kuma ya gabata a baya, Malam Ahmad, cewa mun tattauna akan muhimman saƙonni da kuma maudu'ai, topics, wanda Alkur'ani ya kunsa. Malamai sun tattauna akan mafi girman waɗannan abubuwa shine sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bauta masa. Daga nan ne kuma sai aka yi ma abubuwan rassa har suka kai guda bakwai. A gurguje, saboda amfanin masu kallo a yanzu wanda watakila ba su ga shirinmu da ke baya ba, mun yi magana a wancan shirin akan cewa Alkur'ani ya kunsa abubuwa muhimmai guda bakwai. Na farko, tauhidi, aƙida, sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, manzanni da annabawa, saninsu da kuma lura da cewa su ne waɗanda suke chain ko kuma abin da ke haɗa Allah da mutane. Manzanni suke tsakiya, saboda haka Alkur'ani ya tattauna
Ma'ana suka zama su ne tsani tsakanin
tsani tsakanin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da mutane Wurin isar da saƙon Allah.
wurin isar da saƙo. Na'am.
A waɗannan manzanni sun yi amfani da hanyoyi daban-daban, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da hanyoyi daban-daban a cikin Alkur'ani wurin yin bayani a kansu. Muhimmin waɗannan hanyoyi shine abin da ya shafi ƙasas, Ma'ana labarai, an ba da labarai. Saboda haka Alkur'ani kaso mai yawa daga cikin shi ya kunsa labarai, wanda ya hada da labaran annabawan da kuma labaran wasu abubuwa da suke da alaka da mutuwa da tashin alkiyama da sauransu.
Na'am.
Saboda haka labarai, ƙasas kenan, Alkur'ani ya ƙunshi wannan abu. Shine abu na uku. Su waɗannan manzanni da wannan asalib ɗin, hanyoyi da Allah subhanahu wata'ala ya bi, sun zo ne da hukunce-hukunce, shine al-ahkam.
Na'am.
Abu na huɗu kenan.
Na'am.
Wannan hukunce-hukuncen idan mutum ya aikata su kamar yadda manzannin nan suka yi bayani, ko kuma kamar yadda littafin manzannin ya yi bayani, so za su samu tagomashi da sakamako mai kyau wanda shine alwa'ad. Wanda kuma suka saba ma hakan, su kuma akwai alwa'id, narkon azaba da aka tanadan musu.
Azaba. Na'am.
Wannan shine abu na shida. Wannan azaban da kuma wancan rahama da aka yi alkawari za su tabbata ne a ranar tashin alkiyama, shine abin da ya shafi alma'ad, ma'ana abubuwa da za su faru bayan duniyan ta tashi gaba ɗaya.
Na'am.
Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda bakwai da Alkur'ani ya kunsa. Saboda haka lura da cewa mun yi magana akan abin da ya shafi Allah da kuma yadda Allah ya yi bayanin kansa a cikin Alkur'ani, kai tsaye sai mu faɗa kan abin da ya shafi annabawa da kuma annabta.
Ma'ana annabtaka da annabawa.
Yawwa, wannan shine nike ganin maudu'in da zai yi kyau mu abin nan, saboda ya fi alaka da na farkon kai tsaye.
Na'am. Na'am. To jayyid. To Malam Abu Majid, idan aka ce annabta da annabawa, wannan kalma ce daga ji dai ba bahaushiyar kalma ba, balarabiyar kalma ce. To na san da yawa masu kallon mu kila dai an san ma'anan aka ce annabi ɗan saƙon Allah. To amma me asalin ita ma'anar kalmar annabta ɗin a yaren Larabci?
To.
Daga kuma ina aka samo ta?
Annubuwa an samo ta ne daga kalman annaba. Annaba, wasu daga cikin malamai suke cewa asalin ma'ananta shine abu wanda yake mai ɗaukaka, mai matsayi. Saboda annabawa mutane ne wanda suke masu matsayi, su ne wanda suka fi kowa matsayi a cikin halittu na Allah subhanahu wata'ala a cikin ɗan adam.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka annabawa su ne matakin farko. Saboda haka murtafi'un kenan, sun kasance mutane ne masu matsayi babba. Wasu suka ce kuma abin da ake nufi annaba shine kaman daga labari, amba'ahu, ma'ana ya ba shi labari. Saboda haka su mumbi'una anillahi subhanahu wata'ala, suna ba da labarin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa duk wani annabi idan ya zo baya cewa a yi mun kaza ko kuma ga yanda nike so a yi da sauransu, cewa yake yawwa Allah ya ce ga kuma yanda Allah ke so.
Ko na ce kaza.
So saboda kasancewansu suna ba da labari daga annaba, shikenan sai aka samu al'anbiya, aka samu annubuwa.
Na'am.
Ya zo a Ƙur'ani da yanayi daban-daban, kamar annabi ma'ana mufrad, akwai al'anbiya, akwai annubuwa, akwai annabiyin. Duka wannan yana daga cikin tasarrufat ɗin shi da ya zo a cikin Alƙur'ani. Wani mas'ala wanda shi ma watakila mu zo kan shi shine abin da ya shafi kalma ta biyu da ake amfani da ita, ar-rusul. Su ma dai manzanni, a ce annabi da kuma manzo.
Na'am.
So suna da kusan ma'ana haka makamancin juna, amma malamai sun rarraba tsakanin ma'anansu a kan dalilai da hadisai da kuma yaren Larabci. So akwai bambanci watakila a cikin kalmomin guda biyu.
Na'am. To kenan za a iya cewa annabi daban kenan kuma manzo daban, ko da abu ɗaya ne?
To wannan shine matsalan da malamai suka tattauna, suka ƙara ma juna sani akan shin da annabi da annabi da ar-rasul abu ɗaya ne koko suna da bambanci. Wasu daga cikin malamai suka ce kawai abu ɗaya ne, annabi mai ba da labari daga annaba, ar-rasul kuma al-mursal wanda aka aiko.
Ɗan saƙo.
Saboda haka suna gan cewa annabi Allah ya aiko shi, saboda haka shi ma mursal ne.
Na'am.
Haka kuma annabi shi ma haka, kuma al-mursal kai ar-rasul shi ma labari yake badawa akan Allah subhanahu wataala, saboda haka shi ma annabi ne.
Ar-rasul.
Saboda haka su a wurin su wannan magana ta farko cewa da annabi da ar-rasul duka abu ɗaya ne.
Na'am.
Magana na biyu, wasu malamai suka ce annabi da ar-rasul abu ne daban-daban. So a nan ne kuma sai aka kai ruwa rana akan to menene bambancin su. Mun ji Wasu suka ce tun daga kalima, idan aka ce wannan kalmominta daban ko kuma harufanta daban, wannan kalman harufanta daban, to ya nuna cewa suna da bambanci tun daga suna.
Ma'ana kenan su basu gamsu da abin da ake kira taraduf ba kenan a larabci.
Yawwa, ba su gamsu ba, suka ce tun da aka ce annabi da ar-rasul, to wannan abu ne daban-daban.
Ma'ana ya zama
Suna ganin tun daga suna kawai wannan bambanci ne.
Na'am.
Ta ɓangaren ayyuka kuma sai suka ce annabi, wasu daga cikinsu kenan, sai suka ce annabi shine wanda yake Allah ya mai wahayi a cikin bacci. Imamul Mawardi a cikin wani littafin shi Dala'ilun Nubuwa ya kawo waɗannan maganganu, yake cewa wasu sai suke cewa annabi shine wanda Allah ke ma wahayi a bacci, ar-rasul kuma shine wanda Allah ke turo wa mala'ika.
Na'am.
Saboda mun sani daga cikin hanyoyin isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala akwai lokacin da wahayi ke zuwa, kamar yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda ya bayani, wahayi na zuwa mai a bacci, a farke, mala'ika ya zo mai da suran mutum, wani lokaci ya zo mai da asalin suran shi. Saboda haka sai suka ce duk annabi shine wanda ba a turo mai mala'ika, sai dai ya gani a cikin bacci.
Kuma dama kamar yadda muka sani a mafarkin annabawa su gaskiya ne.
Yauwa, gaskiya ne, kamar yadda annabi ya faɗa a cikin hadisai daban-daban ƙwarai kuwa.
Eh.
Saboda haka suka ce kawai annabi da ya ga abu a cikin bacci ba za a turo ma mala'ika, wannan shine annabi.
Na'am.
Wanda kuma ake turo ma mala'ika Jibril, wanda shine ɗan saƙo cikin mala'iku zuwa ga manzannin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, zaka na Musa alladhi kana ya'ti Musa.
Musa, na'am.
Yawwa, suna nufin mala'ika Jibril. So duk wanda mala'ika Jibril ke zuwa mai, to wannan manzo ne. To amma wannan maganan tana da ɗan rauni, saboda akwai waɗanda annabawa ne a tarihinsu kuma Allah subhanahu wata'ala ya musu wahayi da hanyoyi wanda ba da bacci ba.
Ba ta bacci ba.
Saboda haka sai ta'arifin nasu ko kuma bambancin nasu ya zama yana da ɗan rauni. Magana ta biyu, suka ce annabi shine wanda yake ya zo da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala na wani annabi da ya gabace shi. Wancan annabin ya gushe, sai shi Allah ya taso da shi domin ya jaddada wannan saƙo da ya gabata.
Ya jaddada. Na'am. Ma'ana shi ba wani sabon abu ya zo da shi ba.
Suka ce wannan shine annabi, ba sabon abu ya zo da shi ba, sabuwar shari'a ya zo da ita ba.
Na'am.
Ar-rasul kuma suka ce shine wanda ke zuwa da sabuwar risala wanda ta ɗan bambanta da annabin da ke kafin shi ko kuma manzo wanda yake kafin sa. Wasu suka ce a'a, abinda ko kuma mu fara da dalilin waɗannan. Su waɗannan abinda suka ce shine dalilinmu shine shari'a. Shari'a ta bambance a wurare daban-daban tsakanin annabi da ar-rasul. Suke cewa daga cikin ayoyin da suke kafa dalili da su shine wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna.
Tamanna.
So kaga kenan in dai Allah zai ce wa ma arsalna, ba mu taɓa turo wani mutum kafin ka ba, min nabiyyin, na annabi, wala rasulin, min rasulin wala nabiyyin, ko manzo ko annabi, kaga ya nuna suna da bambanci kenan. Saboda haka sai aka tambaye su aka ce to kuna nufin yanzu ar-rasul daban kenan, annabi daban, ba su da alaka?
Annabi daban.
Suka ce a abinda muke alaka bayani anan shine annabi yana iya zama manzo. Saboda haka kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Cikin annabawa
Ma'ana kenan manzo yana iya zama annabi.
kowane manzo annabi ne, ba kowane ba ne annabi manzo.
Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Na'am.
Yawwa, dalilinsu shine wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, da kuma wasu daga cikin ayoyi da yawa wanda suka zo a cikin Alkur'ani. Haka kuma wani hadisi har wa yau da ke ƙara fito da wannan ma'anan, hadisin da Bukhari ya rawaito na Barra dan Azib. Manzo Allah ya koya mai tasbihi da abubuwa da zai karanta idan ya zo bacci.
Addu'a in ya zo kwanta bacci, na'am.
Yawwa, idan ya zo kwanta a bacci, shikenan da annabi ya laƙana mai sai ya ce mai yawwa, wa aslamtu amri ilaika, har zuwa ƙarshe sai ya ce amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi, annabi ya ce mai wa bi nabiyyika alladhi arsalta.
Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayka wa aslamtu amri ilayka. Anzalta nabiyyika alladhi arsalta.
Da ya tashi maimaitawa sai ya ce amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika alladhi arsalta.
Rasulik.
Sai annabi ya ce mai a'a, ba wa bi rasulika alladhi arsalta ba, dan baka zo da sabo ba, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da annabinka da ka aiko.
Na'am. Na'am.
Saboda annabi zai iya zama annabi amma ba aike shi ba zuwa ga mutane. Wasu kuma suka kawo wani bambanci suka ce a abin da ake nufi da annabi shine wanda yake da shari'a amma ba a umarce shi ya isar ba, kawai an yi mai wahayi ya zama salihin bawa shi kaɗai da sauransu, shi kuma annabi shine aka ce isa.
Isar da ita ba. Ita amma ma Abu Majid, kafin ka ƙarin bayani akan wannan bambancin da ka kawo, idan muka koma kan wancan bambancin da suka kawo na biyu da suka ce annabi zai kasance wanda yake bai zo da wata sabuwar shari'a ba, ya zo ne jaddada wata shari'a ta wani annabi da ta gaba da ya gabace shi.
Na'am. Da ta gaba. Na'am.
Shi kuma manzo shi ne wanda ya zo da sabuwar shari'a. To wani mai tambaya zai iya tambaya cewa annabi Adam alaihi salam, gashi mun sani shi annabi ne, ana kiran shi annabi ne ba manzo ba.
Ba manzo ba.
To amma kuma kafin shi ai babu wani annabi.
Babu wani annabi ƙwarai kuwa.
To kenan shi shari'a wani annabi ya zo ya jaddada?
To lallai wannan tambaya ce mai girma ƙwarai da gaske wanda za ta iya kawo ishkali akan wannan ta'arifin cewa annabi Adam ya zo da shari'a wanda take ba ta wani annabi na kafin shi ba.
Mm.
Amma wallahu a'lam, wani ɗan leƙe da na ga wasu malamai suna ɗan ishara zuwa gare shi, kasancewan shi ne asali Abul bashar, shi kaɗai ne mutum a duniya a farko.
Mm. Mm.
Saboda haka mutum na biyu daga jikin shi ne ko? Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha.
Mm. Wa khalaqa minha zawjaha. Mm.
Hawwa'u aka fito da ita daga ina? Daga jikin Adam alaihi salam. Saboda haka sai suka zama su biyu. To wa za su isar ma risala?
Na'am.
Ko kuma lokacin da aka halicci shi kanshi annabi Adam, a lokacin da yake shi kaɗai yana cikin aljanna, ba mutanen da zai ma da'awa, ba mutanen da zai ma da'awa.
Mm. Na'am.
Saboda haka sai ya zama annabi. Wannan yana daga cikin amsoshin da wasu suke badawa, wanda kuma mutane daga nan an ta haihuwansu akan fitra.
Na'am. Mm.
Kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu annabiyyina mubashirin wa munzirin.
Mm.
Sai bayan al'amura sun canja, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, ai kanan nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu nabi.
Ƙwarai. Sun canja. Mm. Nabi nabi.
Ma'ana bayan Adam tafiya ta yi tafiya, ba a shirka, ba a komi, sai aka kaddara fi'ilin fakhtalafu, da suka saɓani aka kawo banna da sauran, sai Allah ya kawo annabi Nuhu.
Gaskiya ne. Mm.
So annabi Nuhu kuma shine awwalur rusul.
Mm. Mm.
So wannan dai ban sani ba.
Kamar dai yadda manzo sallallahu ya faɗa a wani hadisi, wa inni, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum.
Kulluhum hunafa, aiwa, fajtalatum shayatin.
Mm. Mm.
Ƙwarai kuwa. So ban sani ba ko kana da wani amsa da kaji ko wani abu da aka ƙara akan wannan ɗin.
Mm. Kusan dai wannan ɗin da ka kawo, kusan ni ma dai ya sani na shine bayanin da malamai suke yi din.
Yawa, yawa, to alhamdulillah.
Eh, na'am. To sai mu koma kan shi wannan bambanci na uku da ka kawo.
Na uku, yauwa, suka ce shi annabi shine wanda aka yi mai wahayi ya zama mutumin kirki, ya zauna ya bauta ma Allah, ya sallah da sauransu.
Na'am. Na'am.
Amma mutanen makotan shi, yan kusa da shi da mutanen garin su, ba ruwan shi da rikici, ba ruwan shi da wani abu da ke da alaka da su. Aka ce musu wannan kuma bai yi daidai da ɗabi'an yadda Allah subhanahu wata'ala yake tura annabta ba, da kuma yadda ma yake sanya mutane salihan bayi a bayan ƙasa wanda ba annabawa ba.
Mm. Gaskiya ne.
Dole ne ka zama kai mutumin kirki, kuma dole ne ka sanar da mutane, kuma wajibi ne ko da kai ba annabi ba ne in ka ga ana abin nan.
Ƙwarai. Sosai.
Shi yasa Allah ya zargi Yahudawa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
Ƙwarai. Yatanahawna an munkarin fa'alu.
Idan suka yi aiki mummuna su ba sa cewa a daina, ko la ya'muruna bil ma'ruf wa la yunkiruna munkaran.
Mm. Mm.
Saboda haka al'umman annabi ma gaba ɗayanta ai an gina ta ne akan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Shi yasa ta zama khaira umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf.
Ƙwarai. Khairu umma.
Saboda haka a ce annabi kacokan baya yin da'awa zuwa ga Allah, wannan bai dace ba.
Mm.
Suka ce wannan kamar wasfuhu ne da alkitman, kamar an ce ya ɓoye abin nan, shi ma dai wannan bambancin yana da rauni.
Gaskiya ne, babu hikima a ciki. Mm.
Saboda haka kusan ma'anan nan ta biyu kusan ita ce dai galibin malamai suka fi gamsuwa da ita, duk da yake akwai tirjiya mai ƙarfi tsakanin magana ta biyun da ta farko.
Mm.
Wasu suna ganin kawai babu wani bambanci, kamar Muhammad Aminu Shankiti ya kai ya kawo akan ƙoƙarin ya bambance tsakanin annabi da rasul.
Mm.
Daga ƙarshe sai yake ganin kawai ya bambanta, ya ce annabi shine kaza, amma ɗan shi Abdallah Shankiti zuwa ya ce shi bai san wani bambanci tsakanin annabi da manzo ba, ce kawai shi abu ɗaya ne.
Mm. Ashekh Abdullah, na'am. Ajib.
So akwai maganganun gaskiya guda biyu masu ƙarfi wanda suke ganin kawai manzanni da annabawa duka abu ɗaya ne.
Mm. Na'am. To alhamdulillah, kusan ma dai wannan dai mas'ala ce da malamai suke musayar abin nan ilimi da kuma fahimta a ƙarƙashinta.
Na'am.
To amma dai za mu iya cewa ba wata mas'ala ba ce babba da saɓani a cikinta zai kawo wani ruɗani ko kuma yake da wani tasiri na aiki ko makamancin haka.
Yake da wani tasiri mai ma'ana. Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi wani Abu Majid. To idan muka tsallaka game da su waɗannan annabawan Allah subhanahu ta'ala da manzanni, mun san cewa Alƙur'ani mai girma ya ambaci adadi mai yawa Na annabawa. Shin iya wannan adadin da aka ambata a cikin Alkur'ani mai girma su ne kaɗai annabawan Allah, ko akwai wasu annabawan banda waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani? Sannan kuma shin akwai wani adadi takamaimai na annabawa da aka haddade, misali aka iyakance cewa adadi kaza shine adadin annabawan da Allah subhanahu ta'ala ya aiko?
To, malaman tafsiri da yawa idan suka zo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, suna tattaunawa ƙwarai da gaske akan masail wanda suke da alaka da annabawa da manzanni da kuma adadinsu da sauransu. So da yawa daga ciki sun tafi cewa annabawa suna da yawan gaske, suna da yawan gaske.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya sani. Duk da yake wasu sun tsaya akan riwaya na hadisi da Imamu Ahmad ya rawaito, Abu Dharr ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce masa kam wafa'a iddatul mursalin, nawa ne adadin annabawa da manzanni, al'anbiya wal mursalin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mai 1,024,000 jamman ghafiran, ma'ana akwai annabawa da manzanni mutum 124,000, adadi mai yawa kamar yadda manzon Allah ya ce.
Na'am.
Ya ce a cikinsu akwai 300 da 'yan kai ko kuma da 10, a wani ruwa aka ce da 15, waɗannan manzanni ne a cikin 124,000. Ya ce waɗannan manzanni ne. So amma kuma a ɓangaren tambayanka ta biyu shine, shin duka aka san su? Duka ne Allah subhanahu wata'ala ko manzan Allah ya ba da labarin su? Ba duka ba ne aka san su, kuma ba duka ba ne aka ba da labari a kansu. Mutum guda 25 cikin annabawa aka ambata a cikin Alkur'ani, guda 25.
Na'am.
Akwai guda 18 waɗanda aka ambace su a wuri ɗaya a cikin Alkur'ani, sauran kuma a wurare daban-daban.
Na'am. Na'am.
Sauran kaman guda bakwai kenan, in ka hada zai baka 25.
Na'am.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul An'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima.
آتيناها إبراهيم.
Ka gani shine na farko, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka alimun Hakim.
حكيم. نعم.
Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna ala alamin.
نعم. أها. يس. واليسع ولوطا.
Wannan su ne mutum 18 cikin annabawan da Allah ya faɗa a cikin wannan sura, wanda da ƙarshe bayan Allah ya faɗe su ya ce ula'ika alladhina hadallah, yake ce manzon Allah, Allah ya shirya su gaba ɗayan su, fa bihudahu iqtadi, kai koyi da kirin shiryan da suke da shi, mutum 18.
نعم. Takwas. Na'am. Na'am.
Daga nan wurin sai ka ƙara da Idris, ba faɗe shi a nan ba.
Na'am.
اذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
واذكر في الكتاب إدريس. صديقا نبيا.
واذكر في الكتاب إدريس na farko kenan, kaji 19.
Na'am.
Daga nan kuma sai ka tafi Hudu, annabi Hud shi ma yana daga cikin annabawa na sama-sama, shi ma ba a faɗe shi a nan ba.
Anan ba ƙwarai.
Wa ila adin akhahum huda da sauransu.
Akhahum huda. Na'am.
Haka kuma Salih, wa ila Thamud akhahum Salih, kaji uku ko cikin wanda ba a faɗa ba cikin wancan.
Saliha.
Daga nan kuma sai Madiyan akhahum Shu'aiban, yawwa su ma yawwa shine na huɗu.
Akhahum Shu'aiba. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Na'am.
Daga nan sai annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Abul anbiya gaba ɗaya shine annabi Adam, kaji shida.
Sallallahu alaihi wasallam. Adam alayhi salam.
Daga nan kuma sai Dhulkifl, wadhkur Isma'ila wa Yasa wa Dhulkifl.
Na'am.
Wannan shine mutum na bakwai, annabi na bakwai waɗanda Allah ya faɗe su daban, su kuma a wurare daban-daban.
Na'am.
Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambatan shi ya zo a cikin Alkur'ani so huɗu, sauran kuma annabawan da adadi daban-daban.
Na'am.
So wannan su ne annabawa guda 25 da Alkur'ani ya faɗa. To amma duk da yake watakila za mu zo kan wannan, wajibi ne, yana daga cikin imani mutum ya imani da su a jumlace.
Na'am.
Wajibi ne mutum ya gamsu cewa Allah ya turo annabawa da yawa, daga cikinsu akwai 25 Allah ya turo su. Wannan imani da su a jumlace wajibi ne.
Ma'ana mutum ya imani da su da kuma saƙonnin da suka zo da shi.
Yauwa, abubuwa ne kaman guda huɗu Malamai suke faɗa a aƙidance cewa wajibi ne a itikadinsu akan abin da ya shafi annabawa.
Na'am. Na'am.
Na farko, a imani da su a jumlace. Na biyu, dole ne a imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su, kuma wannan aiken da Allah ya musu aike ne na gaskiya, babu ƙarya a cikin shi.
Na'am.
Haka kuma dole ne mutum ya yi imani da annabinsa bitafsil wanda aka turo masa. Annabin da aka turo maka, kamar yanzu mu duk abin da zai faɗa mana dole ne mu imani da shi, dole ne mu yadda cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wajibi ne mu imani kuma mu gaskata shi akan waɗannan abubuwa. Abu na huɗu shine aiki da abin da annabawan suka zo da shi. Waɗannan suna daga cikin wajibai wanda suke dole ne mutum ya itikadinsa akan kowane annabi.
Ma'ana kowane annabi dole al'umma shi su aiki bayan imanin da suke, kuma su aiki da abin da shari'ar da ya zo musu da shi.
Yawwa, da shari'an da ya zo musu da shi, ƙwarai kuwa.
Na'am, kamar mu yanzu misali wannan al'ummar, tunda annabi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to dole za mu imani da abin da ya zo a shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
To amma abin da ya zo a sauran shari'o'in annabawa da suka gabata fa?
Yawwa, to wannan ba wajibi ba ne a kan mu mai imani da abin da suka zo da shi ta ɓangaren aiki.
Na'am.
Ko kuma in ce ba imani ba, ba dole ba ne mai aiki, ko kuma ba shari'a mu ba ne yin aiki da abin da suka zo da shi.
Na'am.
Shi yasa malamai suna kasa a shar'u man qablana kenan, abin da suke cewa shar'u man qablana zuwa kashi daban.
Eh, na'am. Man qablana, shari'a wadda suka gabace mu.
Yawwa, na farko dai idan ya zama na cewa shari'ar mu ta zo da abin da ta saba mu wancan, dole ne mu ɗauki namu mu bar wancan. Idan ya zama na cewa shari'ar mu ta zo da shari'an da ya gabata, ta ce a mutanen da ke bayan ku suna kaza, ku ma ku yi kaza, to wannan ya zama na cewa wajibi ne mu aiki da namun da kuma wancan wanda ya zo a wancan ɗin, tunda abu ɗaya ne, shari'ar mu ta tabbatar da shi.
Na'am.
Sai kaso na uku shine abin da ya shafi shari'ar mu wanda shari'ar mu ta ambata, ta ce wancan ɗin can da ya zo da shi an goge shi, ba aiki da shi. So waɗannan su ne abubuwa da suka ƙunshi shar'u man qablana. A cikinsu akwai irin su sallah, akwai irin su azumi, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, da sallah.
Na'am.
Allah ya faɗi annabawa da yawa a cikin Alƙur'ani kamar Annabi Musa da sauransu suna sallah da sauransu.
Na'am.
So wannan sallan mu wajibi ne mu yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kuma dole mu imani cewa annabawa a bayan sun kasance suna yin sallah.
Suna sallah, na'am. To alhamdulillah. To Malam Abdul Majid, baya ga wannan kusan gaba ta gaba da za mu tsallaka zuwa gare ta shine, mun san cewa akwai wasu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yakan keɓance annabawan shi da su, wanda su ne suke bambanta su da sauran mutane gama gari. Na san masu kallon mu da yawa za su so su ji waɗannan abubuwa da suke bambance tsakanin mutumin da yake annabin Allah ne da kuma wanda yake ba shi ba. To amma amsa wannan tambayar za ta kasance ne bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci da za mu tafi yanzu insha Allahu. A don haka masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba za mu dan dakata kaɗan mu je hutu na rabin lokaci, daga baya sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Don haka muna fatan za a dakace mu har zuwa wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.